Mamayen jam'iyyar APC na ƙoƙarin kai ta ga mallakar jihohi 30 cikin 36 da Najeriya ke da su, bayan sauya sheƙar wasu gwamnoni zuwa cikinta. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa biyo bayan ficewar gwamnan Filato Caleb Mutfwang daga jam'iyyar PDP da kuma raɗe-raɗin da ke yawo na yiwuwar ficewar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf daga NNPP, ya aza ayar tambayar da dama akan mamayar da APC ke yi a kwanakin nan. A halin yanzu dai ficewar Mutfwang daga jam'iyyar PDP ne lamarin da ya share masa hanya domin yin rijista da APC. Idan aka kammala hakan, ficewar Mutfwang za ta ƙara yawan gwamnonin APC zuwa 28, adadin da ya kai ƙololuwa a baya lokacin da PDP ta mallaki jihohi bayan zaɓen 2003. A halin da ake ciki yanzu, wasu makusantan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf sun nuna cewa rijistarsa da APC na dab da faruwa, wanda idan hakan ta tabbata APC za ta riƙe iko a jihohi 29. Bugu da ƙari, rahotanni sun nuna cewa wasu gwamnoni kamar Dauda Lawan na Zamfara da Alex Otti na Abia na kan duba yiwuwar sauya sheƙa zuwa APC, lamarin da ka iya haura adadin jihohin da jam'iyyar ke mulka zuwa sama da 30. Sai dai saɓanin yadda PDP ta samu wannan ƙarfi a wancan lokaci, ƙaruwar yawan gwamnonin APC bayan zaɓen 2023 zuwa yanzu ya fi yawa ne ta hanyar sauya sheƙa daga jam'iyyun adawa. Lamarin da ya jawo fargabar al'umma game da yadda ikon ƙasar ya koma hannu ɗaya da kuma yiwuwar komawa ƙasar zuwa tsarin jam'iyya ɗaya tilo. Sai dai jam'iyyar APC ta sha musanta duk wani zargi na yunƙurin tauye demokuraɗiyya, inda masu faɗa a ji da ke cikinta ke jaddada cewa yin lallashi, shawo kan mutane da kuma jawo 'yan siyasa daga wasu jam'iyyun zuwa cikinta abu ne halastacce a harkokin siyasa, amma ba su yi wa kowa dole ba. Maimuna Hadi Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.